Dattijo ya zo, bawan Allah mutumin kirki, sai dai bai san martaba karatu ba. Shi abin da ya sani martaba kuɗi da yadda za a yi maganin talauci. Ya ka hana ɗanka zuwa makaranta? Ya ce a'a. Ala gafata malam, kai mai maiƙo ne, asirinka a rufe yake, za ka zauna kai ta ba da karatu kana da abinci. Wannan yaro ni na tsufa, shi kuma in ya zauna wurinka to me za mu ci? Ya ce a'a, ka bar yaro ya ci gaba da zuwa karatu. Ya ce a'a, idan ci gaba da zuwa yana dako yana kawo mana dirhami 2 ya fi mana alheri. Ya ce to shi kenan, yanzu dai dirhami 2 ne abin da yake samuwa. Ya ce to ka bar shi ya ci gaba da zuwa makaranta, kullum zai kawo dirhami 2 da yamma. Ya ce a to a ya haka malam? Malam ya ce eh, to shi kenan, to shi kenan, shi kenan. To yanzu dan girman Allah, me yasa Abu Hanifa zai rinka ba da dirhami 2 ga Abu Yusuf bayan ya biya mai karatu? Me yake nema? In a yanzu ne sai a ce yana da wata manufa, akwai abin da yake so ya yi da yara. Mutane ba su san malaman sunna ba, ba su san tarihinsu ba. Ana nan ana tafi, ana nan ana tafi, Abu Yusuf ya zama saurayi, amma bai daina ba da dirhami 2n nan ba. Kullum yana bayarwa, kullum yana bashi, yana kaiwa uba. To daga cikin maganganun da ya gaya wa uban, ya ce ka bar yaron nan naka ya ci gaba da zuwa yana ɗaukan karatu, ina bashi dirhami 2, idan har ya fahimci karatu nan gaba zai hau kujerar sarki, nan gaba zai ci irin abin da manya-manyan sarakuna suke ci, allauz wal faluz, ma'ana kamar irin yanzu yadda za a ce wani ice cream ne na musamman. Ya ce ɗan nawa zai ci irin wannan? Kai malam, wannan mafarki ne. Ya ce kai dai ka bar shi ya ci gaba da zuwa. Ya ce to ai shi kenan. Yaro ya ci gaba da zuwa makaranta. Abu Hanifa yana murna, yanzu ko na kwanta na rasu ina da wanda zai gaje ni. Shi ku ainihin Abu Yusuf ya dage, ran nan sai rashin lafiya ta kifar da shi, rashin lafiya mai tsanani kamar zai mutu. Abu Yusuf ya je, Abu Hanifa ya je gaishe shi, ya fito yana salati yana shi kenan kuma ba ni da magaji kenan. Shi abin da ya dame shi kenan, kun ji manufar kenan, yanzu shi kenan ba ni da magaji kenan. Mutane ashe sun ji wannan kalma, Abu Yusuf sai ya warke. Da Abu Yusuf ya warke, kintsa zai taho makaranta, sai wani haɗu da shi. Ina za ka je? Sai ya ce makaranta zan je. Makaranta wa? Ya ce Abu Hanifa. Ya ce to kai da baka da lafiya? Abu Hanifa yana cewa mutumin da nake fatan ya gaje ni in na rasu kuma zai rasu. Abin da malam ya faɗi kenan. Eh, to wannan ya nuna ashe ni ma na kai karatun malam kenan, tunda har malam yake tunanin zan zauna a majalisin shi, to ni ma bari in je in kafa majalis. Abu Hanifa na cikin karantarwa sai hangi wata halka kuma ga ɗalibai can sun taru, ga malami. Ya ce bakon malami muka yi a garin na? Aka ce a'a. Cikin malaman garin nan ne wani ya dawo da darasi na? Aka ce a'a. Yoya aka ce Abu Yusuf. Ya ce Abu Yusuf ne? Ya ce Abu Yusuf ne ya kafa majalisi. Eh. Ya warke ne? Aka ce ya aka ce ai da ka je gaishe shi ka faɗi wannan kalma, da ya ji irin wannan labarin magana shi ne ya ga ashe ya isa kenan. Ce a to tun da haka ne, wane ya zo nan, je ka ka ce mishi ala gafata malam, ina da tambaya, tela ne na kai mishi doguwar riga ya rage mini ita, da na je karɓar riga ta kuma sai musu ya ce rigar ma ba tawa ba ce. Idan ya ce maka to a nan da aka je aka gama shari'a, aka tattauna, aka tattauna, aka tabbatar da riga tawa ce, shin za a biya tela kuɗin rage rigan nan ko ba za a biya shi ba? Ya ce idan kai mun shi wannan tambaya, in ya ce za a biya tela kuɗin rage riga, ka ce ba daidai ba ne, ba za a biya ba. In kuma ya ce ba za a biya ba, nan ma ka ce ba daidai ba ne, za a biya. Ya ce je ka gaya mishi haka, je ka kai mai tambaya. Ya ce Abu Yusuf na cikin bada karatu, ya ce aka rama kallahu, ina da tambaya, tela ne aka kai mishi riga ya rage, da ya tashi sai ya rage ta, aka je karɓe kuma sai musu, ya ce rigan ma ba ta mai rigar ba ce. Da aka je alkali ya hukunci, aka tabbatar da riga ta mai riga ce, aka baiwa mai riga a bashi. Shin zai biya kuɗin rage riga ko ba zai biya ba? Sai ce zai biya. Sai ce zai biya? Ya ce eh. Sai ce a ba daidai ba ne. Ka ce ya yi musu? Eh. A to ba zai biya ba. Sai ce ba daidai ba ne. Kai eh, faɗa min daga ina kake? Ya ce malam ne ya turo ni maka wannan tambaya.
Ne sai ta da tashi halka, sai ya tafi. Ya ce akar makallahu. Sai Abu Hanifa ya kamar bai ji shi. Ala gafarta malam. Sai Abu Hanifa ya gar makallahu, ya aka yi? Ce tambaya nake da ita. Ya ce kai din kuma ba ka zama malami ba? Ya ce tambaya akan me? Ya ce a matsalar riga da tela. Ya ce to ya aka yi? Da ya tambaya sai ya ce to yanzu me bayani? Sai Abu Hanifa ya ce to za a duba, idan telan ya rage rigar daidai da tsawon shi, daidai da tsawon shi telan, wato ya yi musu ne don ya sa rigar. Na haka wannan mutumin in ya karɓi rigar shi, ya je ya biya wani telan kuɗi a rage mai daidai da shi, don har yanzu ba a yi mai aiki ba. Idan kuwa telan nan ya rage rigar nan ne daidai da shi mai rigar, bayan da aka gama alƙalanci aka tabbatar da riga daidai da mai riga ce, to yanzu mai riga zai biya. Ya ce ka ji amsa. Sai tashi ya sumbanci goshin Abu Hanifa, ya ce to ya tuba. Ya ci gaba da koyan karatu har Abu Hanifa ya rasu, sai ya gaje shi. Ana nan ran nan sai ya zama shine shugaban alƙalai. To sai ga kujerar sarki ga tashi, yanzu yana babbar kujera, sarki na babbar kujera. Aka kawo abinci manya-manyan kwanuka da ake kawowa manya-manyan mutane da sarki su ci. To can sai aka kawo wani abu a ɗan wani kwano na musamman, shine lauz da faluzaj ɗin, ma'ana shine kamar wannan ice cream, wannan wani abu ne na musamman, sai sarki shi kaɗai yake ci, don haka ɗan kaɗan ne. Da aka kawo sai ya ce wa yaron shi, miƙa wa shugaban alƙalai ya fara ci tukuna. Ya ce a aran kai daɗe. Ya ce miƙa mishi ya fara ci tukuna. To da aka miƙa mai sai fashe da dariya, har sai yana jawo rawanin shi yana rufe bakin shi. Sai sarki ya ce a in girmama ka kuma in baka abin da ni kaɗai nake ci kuma kai ta dariya? Ya ce ranka ya daɗe, kai haƙuri, ba kai nake wa dariya ba. Ya ce sanda babana suke jayayya da Abu Hanifa, babana da ya ji cewa Abu Hanifa ya ce mishi in na daure ne karatu nan gaba zan hau babbar kujera irin ta sarakuna, shine na duba na ganna a kujerar da nake iri ɗaya ce da taka, mu kaɗai ne nan a sama. Sannan na duba yanzu ga wannan abu da Abu Hanifa ya ce in ne karatu zan ci, babana yana dariya yana ganin wannan hira ce, almara ce, yau gashi ni ne ma zan fara ci sannan sarki ya ci. Ya ce shine abin ya bani dariya. Waɗannan irin labaran jama'a, labarai ne waɗanda in ka karanta Siyar A'lamin Nubala sai ka fitar da mujalladai 5 a kansu, waɗanda na farko tukuna za su gyara maka tunani akan wasu al'amura. Daga cikin abin da ya samu kawo wannan kissa ita ce me Abu Hanifa dama shahararre ne, mai kuɗi ne, ɗan kasuwa ne, alharini yake sayarwa, wato siliki. Siliki yadi ne wanda saboda darajar shi sarakuna.